Shi kadai ne tak wanda daga shi ne Allah ya kulla annabtaka, ya kulla risala. Ba ka jin annabi bayan manzon Allah, babu wahayi bayan Rasulullahi, babu hukunci bayan Rasulullahi, babu kuma wanda isa mi irin darajojin da Annabi Muhammad ya samu. Kan ɗabi'a da kan hali bai na biyu, cikar nagarta da kusanci ba shi na biyu, kusanci da Ubangiji bai da na biyu, wajen cikar rahama bai da tsara, baye bayan da Allah ya bashi ba shi da shariki. Ya fi kowane annabi shiga, kowane annabi da ka sani tsayawa yayi da iya sunansa. Yana na Rasulullahi shi fa kana qaba qausaini ne au adana, ka taba shi ka taba Allah, ka neme shi kuma ka samu Allah. In kai masa kai wa Allah, in ka hana shi ka hana Allah, ka yabe shi ka yaba Allah, in ka kushe shi ka kushe Allah. Imani da shi imani ne da Allah, bin sa bin Allah ne. Man yudi'ir rasula faqad ata Allah, wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Bin annabi bin Allah ne, haka saban manzon Allah kamar sabawa Allah ne. Kaga kita wa man ya'si Allah wa rasula, wanda isa ba Allah to saban baya inkinta sai in ya saba umarnin Muhammadin Rasulullah. Kamar ya a ai ka dubi rawar annabi ne a gaban Ubangiji, sai hankalinka ya rikice. Ga Qur'ani nan an saukar tun daga Bakara har zuwa Nasi, surori 114. Kowace sura ka bi, ba surar da ka latsa, ‘yan ƙarama ko babba, matsakaiciya ko siririya, sai ka samu gunjin manzon Allah a ciki. Gunjin nan ko ya zo ƙuruƙuru, ko ya zo da kaulasan ɗin annabi, ko kuma haƙurin Muhammadin Rasulullah, ko sunan manzon Allah ƙiri-ƙiri Muhammad ko Ahmadu, ko kuma sunansa na alkunya, ko Rasulu, ko Nabiyu, ko Muzammilu, ko Ɗaha, ko Mudassiru, ko Shahidu, ko Mubashiru, ko Nurin, ko Imamu, ko Mubayyinin, ko Sayyidu, ko Yasin, ko kuma Ɗaha, ko kuma Nun wal qalami ma yasturun. Ma anta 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 tana nufin Muhammadin Rasulullah. Saka taba jin wani mai girma da Allah ya cika sasannin ayoyi da surori in ba shi ba. Kuma duk da haka, duk da wannan Allah yake Qur'anin ya kalle ka, kai ne sanin da yake cikin Qur'ani. Shi Qur'ani karatu ne. Kamar ya duk abin da ya ci kuɗe ba sai a ce koma makarantar manzon Allah. Duk aya da baka sani ba koma wajen Rasulullah. Duk wanda ta yi nauyi koma wajen manzon Allah. Ko hukunci da ya yi nauyi gam karanta yadda za ka ce tafi wajen mai gida. In ya kwance ya kwantu, me yasa ta shi da manan sa min ayatin aw nunsa na'ati bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Sai ya ƙwace ma da wannan wahalar. Kamar wani sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, an masa aure dab da azumi, da ranar azumi, azumin faɗi, rana tsaka sai ya kusanci mata. Ya taho hankali tashe zuwa wajen ma'aiki. Ina zuwa ya samu sahabbai duk a zaune, wane ya tunda abokinsu ne, wallahi na kusanci matata da ranar nan. Suka ce shi kenan azumi 60. Ya ta tafi wurin mai gida za ni, shi ya san yadda zai dafi. Sai ya ƙara wajen manzon Allah. Yana zuwa da ma'aiki ya kwance ya ce ai aka ya Rasulullahi dai abin da ya fi gaban hankali na. Me kai ce na kusanci iyali na da rana da azumin ya ce i ɗazu. Annabi ya ce to shikenan sai ka ci gaba da azumi, bayan sallah sai ka yi 60. Ya Rasulullahi ɗaya fa ɗaya ranar fari kaga yadda ta karke, ina ni ina 60. To ka je ka iya ta wuyaye mana. Ya za ce ka je ka iya ta wuyaye, baiwa ka iyanta. Yace ya Rasulullahi in ban da wannan wuyan na ba abin da na mallaka. To ka je ka ci da miskini 60. Ita ya Rasulullahi ni ma kaina da matar da kyar nake ci da kanmu. Ma ke ce ya za a yace duk yadda kai da ni ba abin da nake da shi wajen Allah in ba kai ba. Ma'aiki ya duba cikin jakarsa sai ɗebo dabino a hannu, yace in waƙa ciyar da wannan ya isa, wannan za ka ciyar kawai ya isa.
Da ya ɗaga dabinan sai ya mayar cikin jakar, sai ya ce, Rasulullah, ba zan ba kowa ici ba. Me yasa? Ce to waye ifi da sanin darajar ka da zan ɗau abin hannunka shi in ba shi ci ni? Ce wallahi ni zan cinye dabino. Da yasa ki a ya abu daga hannunka ba wa wani na iti ba, ni ne na fi sanka. Annabi ya ce mai ya azumin kuma? Ice kawai yadda kai da ni. Ma'aiki sai ya shuce, je ka an gafarta maka. Hadisin manzon Allah, sai je ka an gafarta maka. To ka tuna, in ba mai isa a wajen Allah ba, waye isa ya ba kere akan umarnin Ubangiji in ba Muhammadun Rasulullahi ba? Babu, babu. Shi sa ake cewa ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Dan dai Allah ya kiran ka, ko da kake ba sauraro sai ka zo da haka nan ba mai kiran ka Muhammadun Rasulullahi. Duk abin da kake, du abin da kake yankewa kake, ba shi ya kira ka ba ma mai gidan, a'a, ko wani abu kake, in an kira ka, in ka ji an kira sunan Annabi sai ka datse, ka girmama Rasulullahi, sannan ka dora. Ko me yake, ko menene, ko menene, komai na da sharadi banda girmama manzon Allah. Ko sallah kake, in Annabi ya kira ka, ka'ida sai ka yanki, sai ka da sallar can, sai ka tafi ka ji me uzurin Rasulullah. A ai aikan ka zai yi daga nan Jahun, to inda ka yanke kana ruku'u ne kan a nan za ka yanke ka tafi, sai ka tafi Jahun ɗin kai abin da za ka yi. In ka dawo, in alolarka bata karye ba, ruku'un za ka ɗora ka ci gaba. In ka idar da sallar, babu kabali babu ba'adi. Dan me? Dan baban sallah ne ya kira ka. Inda bai sallah ba, wa zai sallah? Babu. Shi yake yi a yi, sai ya faɗa ake ji, dan shi kuma ake karɓa. Dan ba da shi ba, ibadar da za ka Allah ya karɓe ka. Shi ake kira a samu lada, shi kake kwankwasawa a buɗe ma saboda kai, saboda shi. Ba ƙofa ba baka da makwankwashin ƙofar Allah da Allah zai buɗe ina murna in ba manzon Allah ba. Shi sa yake cewa bihi fastadir in tantahir bika himmatun wala tantakir min dunihi illa ka azamatun, fa kullu diya'in dunahu fa huwa juhubatun, bada wa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatun. Da manzon Allah ake kamun kafa yayin da duk bala'i ya tukure. In ka ce ayi dan Annabi sai ayi. Au ai kamun kafa da Annabi, Ubangijin da ya halicce ka da iyayenka, da waye kamun kafa maka yadda da shi?
Annabi ne, Annabi ne, Annabi.
Da waye kamun kafa maka yadda da shi?
Annabi ne.
Da waye kamun kafa maka san shi ɗaya ne? Da waye kamun kafa muke sallah? Da waye kamun kafa muka yadda ma ina da wutar da azabar? Ko mun ga Allah ne? Mun ji Allah ne? Waye ga mana da Allah? Waye ce mu ba Allah? Waye sallah muke sallah? Waye ce muke yi Allah? Waye nuna mana gatan Allah? Waye sa ake jin kanmu? In ba dan annabin ba ma, wallahi da ba wanda zai ji da Allah. Ku yi haƙuri, ku tuna a kwakwalwarku, akwai wanda ya taba ganin Allah ne? Akwai wanda ya san ya aika ne? Waye gaya ma da shi? Waye gaya ma da shi? Waye sallah kake sallah? Waye kawo ma Qur'anin? Waye ce ma faɗin Allah ne? Waye zo da hadisin? Waye zo da furu'a? Ku aljanna ma da kake tarokin ta annabi ce. Dan ku a kulle take, waye mabudinta? Ai mai gida ke da mabudi. In bai buɗe ba, duk ibadar ka zaka shiga ne? Kuma ga yamin me zaka yi Allah ya kula ka? Da kai sallah nawa i maka Allah? Da kai azumin Allah kula kai nawa i baka? Da kai hajjin kai ma ka ma ziyara yi? Da kai zakkar gode maka yayi? Ka kira gwani a kira ka bana. Kana salatin manzon Allah za a yi ba goma. Ta iman salla alayya salatan wahidatan sallallahu biha ashara. Wanda iman salati guda ɗaya, Allah ce ni 10 zan masa. Kuma a can fa sallatan da za ka yi sai da kai tsarki, kai alola, sannan kai sallah. Wannan azumin fa sai da ka kuji iyali, ka ƙi ci, ka ƙi sha, sannan ka yi shi. Wancan hajjin da ka je, fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji. Wancan zakar da kai sai da ka tattara aka ƙirga aka fidda nisabi. In za ka yi salatin Annabi da wiwinka a hannu, in kai sai Allah ya maka 10. Solution ka an ka sha sai an maka 10. Kana ɗaki kana hira an maka 10. Kuna tabawa da matarka in kai sai an maka 10. Kana kishige da abokinka in kai sai an ma 10. Kana cikin kashi ba haya a ban ɗaki, in kai he za ka ga wani yaro ce ya rasu da dole ka sallallahu alaihi, kuma sai an maka 10. Ko kana fitsari kai yi ka Sai ƙarshe ya rasu da sai ka ce sallallahu, kuma sai an maka goma. Shi ba shi rage a'a, babban oga ne da ba a yi masa shinge. In annabi ya zo direct ike shigewa, mai manzan Allah kuma ba a tsaida shi. Faɗin annabi ba a ƙoran lada, ƙwanƙwasa ƙofar annabi, ƙwanƙwasa ƙofar Allah sai da manzan Allah. Sai haka yake da girman da ba a yi man waiki, kuma in ya taho sai dai ya shige. In ka kira Allah da shi amsa maka yake. A Qur'ani Allah ya ce ɗan abu ya tuɗe ga gayan annabi ban ƙyale ka. Idza tanaza'tum fi shay'in farudduhu wa rasul. Nan ne kawai bakwanci. Haɗa ni da Allah, haɗa ni da kaina, amma ko haɗa ni da annabi na amma shi kadai za ka haɗa da shi sai na yi. Au Allah sai an kama ce dole kai kamun kafa da ni. In ba kai ba Allah ce ba ruwa na da kai. Mai kamun kafa zuwa guri na shine wadatacce. Ya zabi ta ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Ya mu da muka yi imani, mu tsarkake sunan Ubangiji, mu ji tsoron Allah, mu kama hanya ta zuwa Ubangiji. Waye hanyar? Shine ƙa'idi. Wanne gwanin annabtaka, wanne wanzajjen annabi, wanne cikakken annabi, wanne kadimi mai tsohon suna, wane muhaddasi mai sabon zamani, wanne mukutalifi da ya saba da kowane irin annabi, wanne ja'izi mai tabbatar maka da babu mai sokewa, wanne muqtadiri mai iko akan abin da ba zai yiwu ba kuma ya yiwu. Ka taba jin an kiran bishiya ta zo ne? Ko ka taba jin wani matacce ya magana ne? Ka taba jin dutse ya yi furci ne? Ko ka taba jin ruwa ya sandare don wani ne?
مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء.